بسم الله الرحمن الرحيم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. آمين. آمين.
An tambayi Abu Jahal, aka ce masa, a Muhammadun sadiqun am kazibun? Wai Abu Jahal, ku ne kuka san Muhammadu. Da akwai baiti ne da muka faɗi sifofinsa har guda biyar. Ko?
Na'am.
Shi ne wanne? Asajju wa aqana wajhu da mudawwaru wa lihiyatuhu kassar wa sadrun muwassal. To shine yau kuma za mu yi magana kan ɗan yatsu.
Na'am.
Yatsu.
Na'am.
In ba nan wa yake ake sifanta shi gaba gaba? Ko a nan za ka san ba irin mu ba. Waye zai zo yana bayanin ka? Ina ruwanmu da kai? Ya rashin gudu. Amma shi ne kuma ka kun san wani abu, ba wai sai da ya zo aka fara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama tun kafin ya zo duniya ake bayanin zai zo.
Na'am.
Kun ga tsakaninsa da Annabi Isa ya shekara 500. Amma Annabi Isa sai da ya gaya bani Isra'ila. Bayan ya gama gaya musu cewa shi manzo ne, Allah ne ya aiko shi, yana musu bishara da aljanna, yana musu gargaɗi kaza kaza kaza, ya ce mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'diya ismuhu Ahmad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ashe tun kafin ya zo duniya dama an san zai. Shi yasa iyayensa da kakanninsa duk an san su. Kuma Yahuda sun yi ta neman aibi daga wurinsu don in ya zo a aibanta shi da su, amma ba a samu. Sai yanzu ne musulmi suke nema su ƙaƙalo aibin. Abin kunya. Ba Yahude ya nemi aibi wurin iyayen Annabi ya kasa samu, amma ga musulmi na ƙwaƙwalwa. Don haka kar ka kuskura ka danganta iyayen Annabi da wani abin da ba nagartacce ba. Ai ko kai da ba kowa ba, ko ni da ba kowa ba, a ce ka yi karatu wurin wani malami,
Na'am.
ka yi karatu wurinsa, shi ya koyar da kai tun daga tsarki, alola, wanka, sallah, sha'anin azumi da duk ilimin addini, sai ya rasu. Sai aka ga a cikin almajiransa ba irinka, a wurin ka ya kamata a samu labari. Sai aka zo aka zauna da kai, ce Malam Musa, da Allah muna so ka sifanta mana malam. Sai ka fashe da kuka. Aka kawo maka ɗan tishu ka ɗan gogoge hawayenka. To wallahi malam mutumin kirki, bawan Allah, malam kullum azumi yake, malam kullum kwana sallah yake, bawan Allah kullum sai ya yi saukar Alkur'ani, mutumin kirki, ga yawan sadaka, sai dai iyayen shi maguzawa ne. Allah ka yabe shi. Waye tambaye ka? Ko ba munafunci ba. Me ka maganar iyayen shi? Duk yadda za ka kai da yaban mutum, in ka zagi iyayen shi, ka zagi shi. Sannan wai me yasa Annabi alaihi salatu wasallam a hadisi yake yawan faɗi, yana cewa inna Allah khalaqal khalqa faj'alani min khairihim, summa takhayyara al-qaba'il faj'alani min khairi qabilatin, summa takhayyara al-buyut faj'alani min khairi buyutihim? Ah, gidan maguza kuma ya zama khairi buyutihim? Wannan hankali zai kama? Fa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baita. Akwai ne ke cewa inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il, wastafa min waladi Isma'il bani Kinana, wastafa min bani Kinana ta Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafa ni min bani Hashim. Dan Allah ne ya kawo duk wannan labari? Kai, wanda yasa Annabi ya ce ma waladat ni bagiyun qat, karuwa bata taɓa haihuwa ta ba. Me ya kawo wannan?
Kawo Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ahbatani Allahu ila al-ardi fi sulbi Adam waja'alani fi safinati fi sulbi Nuh wa qazaba bi fi an-nar fi sulbi Ibrahim thumma lam yazal Allahu yanquluni ko yunqiluni min al-aslab al-karima ila al-arham at-tahira musaffan muhazzaban la tatasha'abu shu'batani illa kuntu fi khayrihima. Me yasa yake wannan? Ibn al-Kalbi كتبت للنبي صلى الله عليه وسلم 500 أم فما وجدت فيهن سفاها ولا شيئا مما كان عليه الجاهلية. Na rubuta iyayen annabi mata ɗai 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 kakanninsa har 500, ban ci karo da bama gujiya ba, ba ɓarauniya ba, mazinaciya ba, ƴan caca ba, mutuniyar banza, 500. Don haka in ka lura da wannan za ka gane cewa cin mutunci ne a dinga gaya annabi. Shi kan shi ubangijin da ya halicce shi me ce? Wa taqallubaka fi sajidi ya rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duka jujjuyawar da kake yi a cikin tsatsan mazaje tsarkaka kake juyawa. Duk kwanciyar da kake yi a cikin mahaifar mata tsarkaka kake juyawa. Kaga ashe iyayensa da kakanninsa dukkan mutanen kirki ne, tun daga Adamu har zuwa Abdullahi ba mutumin banza ko ɗaya. Tun daga Hawwa'u har zuwa Aminatu ba mutumiyar banza ko ɗaya. To daga nan ne za ka gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama halittar sama ba irin tamu bace. Tunda wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkake masa iyaye, ashe kaga zai tsarkake masa mata. Wanda Allah ya tsarkake masa mata, ashe zai tsarkake masa ‘ya'ya. Wanda Allah ya tsarkake masa ‘ya'ya, zai tsarkake masa al'umma. Da yawa ina tambayar mu, mu mutane ko kuma mu al'umma. Yanzu mu ɗin nan ba zaɓa wa annabi mu aka yi ba? Ai zaɓa masa mu aka yi ko? Yasa duk abin da za ka bi nashi, za ka iske zaɓi ne cikin zaɓi cikin zaɓi cikin zaɓi. Yanzu misali, iyayensa sun fi iyayen kowa. Matan annabi sun fi matan kowa. ‘Ya'yansa sun fi ‘ya'yan kowa. Sahabbansa sun fi sahabban kowa. Addininsa ya fi kowane addini. Littafinsa Alƙur'ani ya fi kowane littafi. Sannan mu ma al'ummansa mun fi dukkan al'ummatai. Sannan garinsa Makka ya fi kowane gari. Kuma ka bi Alƙur'ani ka gani. Misali mu ɗauki iyayen shi. Me Allah ya ce akan iyayensa? Innamal mushrikuna najasun. Kaɗai dai ku sani cewa maguzawa ƙazanta ne. To shi kenan. Manzo Allah ba mai tsarki ba? Mai tsarki ne. Yanzu Alƙur'ani ne Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun. Ba a yadda ka ɗauki Alƙur'ani ka yi bawali ko ga'idi ko janaba ko haila ko biki, kar ka taɓa Alƙur'ani. Ko ba haka ba? Saboda me? Saboda tsarkin Alƙur'ani. To wanda ya zo da Alƙur'ani shi ma mai tsarki ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ɗauke shi ya saka shi a cikin maguzawa? A ba haka ba. Shi yasa ce wa taqallubaka fis sajidin, jujjuyawarka a cikin masu sujada. Ɓangaren matan annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda zaka san cewa sun fi matan kowa, sai ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Ya ku matan annabi, ba daidai kuke da sauran matayen duniya ba, kun ji tsoron Allah. Kaga nan zaka gane cewa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su daidai.
Sallallahu
Shi yasa bayan wafatin annabi ba wani namiji da ya isa ya auri matan annabi.
Ko kai wane ne, matar manzo Allah uwarka ce. Yanzu misali, sai na Bakar Siddiq
Radiyallahu ta'ala anhu.
Shine mahaifin sai da Aisha. Sai na Umar Faruk shine mahaifin sai da Hafsa. To amma sai na Bakar Siddiq yana kallon Aisha, shi ya haife ta, amma da annabi ya aure ta sai kalle ta ummul mu'minin hashi. Sannan in ba annabi ba, wane ne Allah ya rantse da garinsu? Mu muna rantsuwa da Allah, shi kuma Allah yana rantsuwa da Makka. Wattin was-zaitun wa turi sinin wa hadha al-balad al-amin. Sannan rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya rantsuwa da la amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka ta'ala yana faɗi Muhammadur Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawrat wa masaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyagiza bihim al-kuffar. Kaga anan za ka gane sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba, har cikin Bible ma an faɗe su. Haka Allah ya ce simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masalun fit tawrati wa masaluhum fil injil. To sannan mu al'umman shi, Allah ya ce kuntum khayra ummati ukhrijat lin nas, ku ma kanku saboda shi kun fi dukkan sauran al'ummatai. Sannan addinin shi, inna ad-dina inda Allah al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne wanda za ka iya kura mar ido kai awa 3 kana kallon shi, baka koshi ba, baka gaji ba. In ka rufe ido ka buɗe sai ka ga dawo sabo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukkan mutum ka kura mar ido aka yi minti 10 sai ka ga aibi. Wallahi dukkan shi, dukkan mutum in dai za ka kura mai ido, yasa in kana neman rufin asiri kaga wani mutum ya kura mai ido, ka sunkuya, in ba ka wani hango wani ba.
Na'am shi.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana kallon shi. Yanzu misali, akwai wata mata tsohuwa ta yi zamani bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yara suna fira akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ya ce ai kakanmu ta ga annabi. Sai yara suka ce ta gan shi, ku je mu tambaye ta. Sai aka zo tana kwance, aka ce kaka, ta ce an ce kin ga annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta ce ai ba ganin shi ba, hajjajtu ma'a rasulillahi marratin adida, na yi hajji da shi ba ɗaya ba ba biyu ba. Ta ce hajjajtu ma'a rasulillah wa ra'aytuhu ala ba'irin lahu yaduhu bil ka'aba biyadihi mihjan wa alayhi burdani ahmaran yakadu yamassu sha'ruhu min kibai fa idza marra bil hajar al aswad istalamahu bil mihjan.
Allahu akbar.
Istalamahu bil mihjan thumma yarfa'uhu ila famihi fayuqabbiluhu. Tace yara, ni ɗin nan ina budurwa ƙarama, babana ya kai ni wurin manzon
Sallallahu alaihi wasallam.
har mun yi aikin hajji da shi, ana kewaye Ka'aba, shi yana kan taguwa, mu kuma muna ƙasa, yana tafi ana bin shi, ya riƙe kwagiri. An san kwagiri? Bagobiri ya san kwagiri, malam ne ban san ko ya san kwagiri. Sanda. Manzo Allah ya riƙe sanda a hannu, ana ɗawafi yana kan taguwa, ana bin shi a baya. Idan ya zo daidai Hajar Aswad sai ya nuna shi da sanda. In ya nuna shi sai ya ɗauko sandan Sai sumbanci sanda. Mu ba hannu muke ɗaga ba. Shi yana nuna shi da sanda. Sai ya ɗaga sandan sai ya sumbance shi. Ta ce gashin kan shi yana dukan kafaɗan shi. Ya kadu ya masu sha'aru mankibai. Gashin kansa yana dukan kanshi, kuma taguwar in ta ɗauki annabi tana canza tafiya. Ita ma takama take. Ta ɗauki shugaban halitta. Sai yara suka ce, baba, mu ba wanda muke so mu ji ba. Bakin ce kin gan shi ba? Ta ce na gan shi. Suka ce ya yake? Tana kwance sai ta ce ku tashe ni. Kaji wai ba za ta iya faɗin shi a kwance ba. Ku tashe ni, ku tashe ni. Aka tashe ta ta yi irin tarin nan na tsufa. Sai ta ce ra'aituhu kal qamari laylatal badr lam ara qablahu wala ba'dahu misla. Sai ta fashe da ta ce wallahi na gan shi wane wata daren 14. Ya san wata daren 14, ko allurar ka ce ta faɗa ƙasa za ka gan shi. To ta ce annabi da na gan shi ya fi wata daren 14 haske. Ta ce kafin na gan shi ban taɓa ganin irin shi ba, bayan na gan shi ban ƙara ganin irin shi ba. Akwai sahabin da fa yana gona yana noma, aka gaya mai annabi ya rasu, ya ce ya Allah ɗauke gani na, sai ya makanci. Dan shi ya ce ya kai haka baba? Ya ce me zan ƙara gani? Ai kallo ya ƙare. Ai wanda bai ga annabi ba akwai sauran kallo. Wato yanayinsa daban da yanayin balarabe, kyakkyawa, ɗan asali, gashin kansa ya sauko daidai bakin fatar kudu. In yi aski to yana tsaya daidai da inda ɗan kunnen mata ke tsaye gashinsa. Amma saboda yaƙi, in aka kwana fita yana fita yaƙi ba a zauna ba, gashin yana taɓa kafaɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai suka ce gashin ya rufe wuyan shi, idan iska tana kaɗawa za ka ga gashin shi ma yana kaɗawa. Suka ce idan gashin ya buɗe wuyan ya leko, za ka ɗauka shantalin azurfa ne. Ka annahu ibriqu fidda, za ka ɗauka wuyan shantalin azurfa ne. Sahabinsa Hassan Musa yake cewa menene jabinu yalo misal misbahin duja mata yabdu fi dajil bahimi jabinu yalo misal misbahin dujal mutawakkili faman kana aw man za yakunu ka ahmadin nizaman li haqqin aw nakala lil mulki. Idan yanzu nan ba in an ɗauke wuta za ka ƙara ganin wani cikin ka san da ni dukkan mutum, amma annabi alaihi salatu wasalam ba za ka gan shi da kyau ba sai cikin duhu. In ka shiga rana za ka ga inuwanka, amma annabi in ya shiga rana ba a ganin inuwa, sai ya shiga duhu ake ganin inuwa, saboda inuwan mu duhu ne, shi kuma inuwan shi haske. Wata rana sai da Aisha take cewa ista'artu min Hafsatu bint Rawahata ibra, ista'artu min Hafsatu bint Rawahata ibratan kuntu akhidu biha sawwa rasulillah fasaqatat al-ibratu minni fabahastu anha falam ajidha fadakhala rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatabayyantu al-ibra bi shu'a'i nuri wajhi rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce wata rana na aro allura a wurin Hafsatu bintu Rawaha, rigar annabi ta keci, ina ɗinke mishi, sai fitila ta sai ta faɗi, sai ta mutu, sai allurar ta faɗi. Ina lalibe ina neman allura ban gani ba saboda duhu. Sai da Aisha ta ce sai ga annabi ya shigo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce yana shigowa hasken fuskar sai nuna min allura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da Aisha sai ta yi buɗa.
Sai munna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata, me yasa kike wannan? Ya ke Aisha, ba biki ake yi ba. Ita ce, ya Rasulullah, allura ta ce ta bata, ina nema ban gani ba, kana shigowa hasken fuskar ka ya nuna mun allura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzo Allah ya ce mata, ya Humaira, yadda ka ji sai dai daga wuri, ya Humaira, alwailu summa alwayl, alwailu summa alwayl, alwailu summa alwayl liman hurima an-nazar ila hadha alwajh.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ya Aisha, ina jin daɗi fuskata, hasken fuskata ta nuna miki hasken allura. Wallahi Aisha, azaba, dukkan azaba ta tabbata ga wanda bai ga fuska na ba ranar kiyama. Dan haka sai mu dage, mu yawaita salati, mu yawaita soyayya shi. In ka zauna a ɗaki kai kaɗai, ka dinga tunani. Idan za ka yi tunani ɗaya, biyu, na uku ya zama annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka kuskura kana yin tunani, tunanin ka ba annabi, za ka samu kasawatul qalb. Akwai abin da ake kira kasawatul qalb, kafirci ne kawai ya fi shi mugun abu. Bayan Allah suna cewa wai khamsun min alamatin shaqa, abubuwa guda biyar yana daga alaman cewa kai matsiyaci. In ka duba su kaga kana da su, to kai matsiyaci. Kun san Allah ya yi komai ba. In ga mutum yana damuwa da wani ya zage shi, to akwai kamshin gaskiya. Yanzu misali, kana da kuɗi, kana da gidaje a Turai, kana da gidaje a ƙasashen Laraba, kana da gidaje a garin, sannan kana raba abinci, sai wani ya zo ya ce kawai kalle shi, talakan banza, talakan wofi, za ka jawo shi? Dariya zai baka. Amma ka jawo shi, akwai alamar cewa kai talaka ɗin. Don haka bai dace a ce kowane zagin amma kana jin haushi. Ya kamata ka kalli irin zagi. Misali, kana faɗin la ilaha illallah, sai wani ce maka ne. Ai ya kamata ka yi kai dariya. To kafirci ko a la ilaha illallah, ina la ilaha illallah kuma ina maganar kafirci. Don haka yana da kyau mu lura da kyau, waɗannan abubuwan guda biyar suna daga alamar cewa mutum matsiyaci. Mu faɗe su. Kun san ya zo a hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum yujma'u khalqu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan, summa yakunu alaqatan misla zalik, summa yakunu mudghatan misla zalik, summa yursalu ilayhi al-malaku fa yu'maru bi arba'i kalimati bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Kaga ashe inda muna yarda da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu yi faɗa da junanmu ba. Abin da ya ce, kaga lokacin ba maganar asibiti ko anguwan zoma ne take zuwa gida ta duba mata, amma annabi ke faɗin yadda ake ɗaukar ciki. Dukkan binciken da tura suke, daga nashi suke ɗauka sai su haɗa. Kuma wancan lokacin ya ce ɗan adam idan maniyin babansa ya haɗu da maniyin uwarsa, zai kwana 40 yana maniyi, sai ya canza, sai ya zama jini, sai ya kwana 40 jini, sai ya sake canza, kwana 40 sai ya zama nama. Daga nan sai ya zama ƙashi, daga ƙashi sai a sake dawo da nama. Shine wa qad khalaqakum atwara. In kana da wannan ilimin, ka san wannan ko duk abin da mutum yake, ka daina damuwa. Mutum dole zai dinga, saboda halittar shi ba canji canji canji, haka halin shi ba. Yanzu mutumin kirki, an jima mutumin banza, yanzu mai tausayi, an jima mugu. Saboda abubuwan canji canji. Kuma in ka lura, maniyin namiji da maniyin mace an cakuɗa su da wani abu. Min nutfatin amshajin naftali waja'alnahu sami'an basira. A cikin maniyi za a samu shinkafa, za a samu dawa, masara, gero ko kuskus.
Za a samu taliya, za a samu naman kaza, za a samu naman zabo, naman agwagwa, naman akuya, naman rago, naman tinkiya, naman sa, naman raƙumi. To wata rana sai kaga mutum yana yin irin halayensu. Wallahi kuwa. Wata rana sai kaga mutum kawai, ka san mutum da gashi mutumin, sai kuma kaga ya zo yana yin halaye irin na dabbobi. To idan kai haƙuri da shi, an jima kuma sai canza. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ana turo mala'ika ya zo ya rubuta ajalinsa. Zai zo duniya rana kaza, zai rayu shekaru kaza, zai mutu rana kaza. Sannan in ya zo duniya zai yi kuɗi, zai zo duniya ba zai yi kuɗi ba, talaka ne. Zai zo duniya zai zama mai arziki, zai zo duniya zai zama matsiyaci. Mutum yana ciki an gama. Da kar ka ce wani ya tare ma arziki, ba wanda yake tare ma wani arziki. Ka yi ƙoƙari ka nema wurin Allah kawai. Allah yana da komai. To a nan kaga gashi an rubuta mai arziki da matsiyaci. To ya mutum zai gane tsiya ta zo kusa da shi? Shine suka ce abu biyar ne. Na farko shine kaswatul qalbi. Ka ji an ce gidan wani musulmi ya yi gobara, ka ji daɗi, ka samu kaswatul qalbi, akwai matsala a tare da kai. Akwai halin da in mutum ya shiga, ko maƙiyinka ne, ka ji tausayin shi, ka ji tausayin shi, amma ka kai murna. In kai murna to zuciyanka ya bushe, ya ƙeƙashe. Kaswatul kalbi. Kuma kaswatul kalbin nan waɗansu halaye ne suke janyo su. Daga ciki akwai hubbur riyasa. Fa haka afatin tuqassil qalba, hubbur riyasatu ashaddu aiba, mazhun wa gibatun, jalisu su'i, fuhshun, namimatun wa nafsu su'i, kaza hawan nafsi fala tattabi wa fiddu nazhadan bila tatabbu'i. San girma yana sa zuciya ya bushe. Saboda wurin san girma za ka yi abin da zai halaka ƙasanka, ko ya halaka garinka, ko ya rusa gidanku, ba ruwanka. Kai dai in za ka sami girma a baka kai, kowa ma ya mutu. Kaga zuciya ya bushe. Sannan gulma yana kashe zuciya. Mutane suna ganin gulma kamar mai sauƙi. Gulma ɗaya ya fi zina sau 33. Gulma ɗaya. Saboda shi zina saɓo ne tsakanin bawa da Allah, shi kuma gulma tsakanin bawa da bawa. Allah mai tausayi ne, in laifi tsakaninka da shi ne zai iya yafewa, ko baka tuba ba sai ce ya yafe. Amma in ka cuci wani bawa ba zai yafe ba, sai shi bawan ya yafe. To ka zo kana ta gulman wani, wane yana shan giya, wane yana zina, wane, kai kuma laifin da kake yafi nasu. Sannan tsegumi, ka dinga kawo maganan da zai raba aure tsakanin miji da mata, ko maganan da zai raba abotaka tsakanin aboki da aboki, ko tsakanin makwabci da makwabci, ko tsakanin uba da ɗa. Shi ma wannan yana sa zuciya ya bushe. Sannan batsa, ka dinga faɗin magana wanda bai dace kana da mutunci a ji magana a bakinka ba, shi ma zai sa zuciyanka ya bushe. Sannan abokin zama na banza, mutum ne ka sani yana zagin iyayen shi, ya rena su, baya sallah, baya ganin kima annabi, kuma kana zama da shi, zuciyanka zai bushe. Sannan na biyu shine jumudul aini, ƙeƙashewar idanuwa. Idan mutum yana yin abu baya jin kunyan kowa, ka san duk rashin kunyanka akwai wanda in ka gansu ya kamata ka ji kunya. To in har aka kai matsayin kai baka ganin mutuncin kowa, ka samu jumudul aini. Sannan na uku shine ƙillatul haya'i, ƙarancin kunya. Abin da za ka yi a ɓoye, sai ka ga mutum ya je ya yi shi a bayyane, wanda baya nan kuma in ya zo ya bashi labari. To wannan ƙillatul haya. Sannan arragabatu fid duniya, kwaɗayin duniya. Shi ma kwaɗayin duniya ba sana'a ba ne, kwaɗayin duniya ba aiki ba ne.
In mutum zai yi aiki, ka je ka nemi kuɗi, wannan ba kwaɗayi ba ne. A'a, ka zo ka zauna ba sana'a, ba noma, ba kiwo, ba aiki, kana zaune a bakin titi, da ka ga babban mota ka ce sai mun hau irin wannan. Da ka wuce ka ga babban gida ka ce ai sai mun gina irin wannan. A to da me za ka gina? Za ka zama ɓarawo kenan. To ba aiki, ba sana'a. Sannan ɗulul amal, tsawon buri. Kana so ka gina gida, kana so ka sai babban mota, kana so ka sai jirgi ma, ka ce ko kana so ka sai babban gona, kana so ka sai gida a Turai, amma kana da buri ya kai guda 10 ko 20 ko 30 ko 50, amma a cikin burin duka baka so ka ga annabi. Kaga wannan ka samu bushewan zuciya. Saboda haka yan uwa mu lura da kyau, ina ganin karatun da za mu yi ba zai wuce wannan ba. Saboda haka kar mu cuci kanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kana da bakin ciki shekara 40 a zuciyanka, in ka gan shi sau ɗaya, to bakin cikin shekara 40 zai fita. Dukkan baki ɗaya zai fita. Mu yanzu ba mun zo ƙarshen zamani ba, muna jin labarin irin kyawun shi da kwarjinin shi, abin yana burge mu ko? To ba mu ba, matan shi. Idan aka ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita sallan asuba, to ba zai dawo gida ba sai yayi wabaha. In yayi sallan wabaha ya dawo kamar rana ta daga, da matan shi sun ji za su kira junansu. Wance, wance, Aisha, Ummu Salma, wance, wance, gayi nan ya dawo. Za su taru suna kallon shi. Idan ya taho sai wannan ta ce, kalli gashin. Sai ɗaya ta ce, ke ba gashin ba, idan. Sai wata ta ce, ke ba idan ba, hancin. Wata ta ce, ke ba hancin ba, leɓan. Ke ba leɓan ba, haƙoran, haƙoran. Ke ba haƙorin ba, wuyan, kalli wuyan. Wata kuma ce, kalli tafiyan, kalli tafiyan. Don Allah in ba annabi wane ne matan shi a cikin gida fa tare aka kwana, amma ga wai sun fito suna kallon shi. Kai yanzu ka yi sallama ma matanka ta juya wa maka. A kuma ana magana ka ce mutum gaban kowa. Wallahi ba mutum ba ne kaman kowa. Akwai ranar da sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, manzo Allah yana ɗakinta, takalminsa ya katse, sallallahu alaihi wasallam yana ɗinkewa da hannun shi, ya sunkuyar da kai haka yana ɗinki. Ashe sai da Aisha ta ƙura mai ido. Ka san shi annabi in ka zauna dole kai mamakin kyan shi. Ta zauna tana ta kallon shi, sai ya fara zufa, saboda shi yana yawan zufa. Ka san mutum mai lafiya yana zufa sosai, to shi yana da lafiya sosai, sadaukin mazaje ne. Komai nashi in ka gani ka san daban ne da namu. Ko yatsan shi wannan, yatsan shi wannan ba irin namu ba ne. Za a gan shi da tsawo da kauri da haske. Wannan kumban nashi ba irin namu ba ne, kaman azurfa za ka gani. Zanen tafin hannun shi kaman zinari. Sannan hannun shi in ka gaisa da shi za ka ɗauka auduga ka taɓa, amma in ya riƙe ka ba za ka iya ƙwacewa ba. Shikenan sai ya fara zufa, sai da Aisha tana kallo, sai ta ga zufan yana fito da haske kaman diamond. Ah! Sai ta ji tsoro, sai jikinta ya kama rawa. Sai annabi ya dago ya ce, ah, me ya baki tsoro Aisha? Sai ta ce, ya Rasulullah, zufa ne yake fitowa daga goshinka, zufan kuma yana fito da haske, hasken kuma yana fito da wani abu kamar diamond. Ta ce, wallahi da wani mutum mawaƙin Larabawa da ake kiransa Abu Kabirul Huzali ya ganka, wallahi da ya tabbata kai ka dace da baitin shi. A?
Sai manzo Allah ya ce, Aisha, me Abu Kabirul Huzali ya ce? Sai ta ce cewa yi wa mubarra'in min kulli gubbari haidatin wa fasadi murdi'atin wa da'in mughyali, fa iza nazarta ila asrati wajhi barikat buruqal aridil mutahallili. Sai manzo Allah ya aje takalmin, sai ya taso. Tana zaune, ya zo ya kama kanta, ya sa bakin shi a nan ɗinta tsakanin idanuwanta guda biyu, ya sumbance ta. Ya ce, Aisha, kin sa min farin ciki a zuciya. Aisha, kin sa min farin ciki a zuciya. Aisha, wannan fuskar tawa da kike yabo, kike zigawa, ba wani mutum ko mumini ko kafiri sai face ranar alkiyama yana so ya kalle ni. A nan za ku gane cewa lallai yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai kyau. Tunda ai kaga baitin da take magana ba annabi aka yi ba. Amma ta ce da Abu Kabirul Huzali zai ganka, da ya tabbata kai ka dace da baitinsa. Annabi kuma ya ce me ya ce? Ta ce wani mutum ya waƙi. Wai idan ka kalli matattarin goshinsa, za ka dinga ganin walƙiya, kai ka ce hadari ne mai cida kamun zubar ruwa, wai goshin annabi shi ne ya tashi ya sumbance ta. Don haka idan mun shiga ɗaki mu kaɗai mu dinga tunanin shi, mu kashe wuta, mu dinga yi mai salati muna tunanin shi. Kaga fuskan shi dai, mudawwar wajihin. Fuskar tana da faɗi, tana da tsawo. Yankan ramin idon manzo Allah yana da tsawo. Ƙwayar kamar ƙwai, babba, farin fari tar, baƙin baƙi wulik, jan kuma ja wur. Don haka komai na annabi ya yi. Akwai ran da Abu Jahil ya gan shi ba, sun haɗu, annabi zai wuce, Abu Jahil da suka haɗu, ka san annabi duk wanda ya gani sai ya gaishe shi, ba ruwan shi da kai maƙiyin shi, duk inda ya ga mutum zai gaishe shi. Sai suka gaisa, da annabi ya wuce sai Abu Jahil ya waiga, ya tsaya ya kalli annabi ya ce, kai, Allah ya yi halitta ana maƙiyi ne ba, amma ya kalla ya kalla, ka san annabi ne kawai aka rasa waishin fuskar ce tafi kyau ko ƙeyar. Yanzu ba ana ce Annabi Yusuf kyakkyawa ba? To ƙeyar Annabi Yusuf, fuskar Annabi Yusuf ba ta kai ƙeyar annabi kyau ba. Ƙeya, in ana maganar mutum ana maganar ƙeyan shi. Kai yanzu da wani zai zo yana yaban ka yana ce, ah, Alhaji Dudu Rahma, Allah ya baka sura mai kyau musamman ƙeya. Ai sai kamar shi. Cewa za ka yadda aka ƙeya ka akwai matsala. Ko ba haka ba? A to amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda duk gaɓoɓin jikinsa an yabe shi. Tun daga gashin kai, ƙoƙon kan, gashin gira, ba mun karanta ba, a sajju. An yi mutane guda biyu ba wanda ya sifanta annabi a duniya kamar su. Hind ibn Abi Hala, Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad tsohuwa ce, so ɗaya ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma bai kai awa ɗaya ba, amma da ta ba da labarin shi sai da ta ba da labari min awwalihi ila akhiri. Har aka ce mata, to ke Ummu Ma'bad, ke da kika ga annabi so ɗaya, amma kika ba da labarin shi fiye da na mazajen da suka gan shi shekaru da yawa. Sai ta yi dariya, ta ce, ba ku san in ana neman labarin maza mata ake tambaya. In ana neman labarin mata a tambayi maza. Mace idan ka taho, ta taho, za ka kaman bata ganka ba ko? Za ka ta ɗago ka, ta ɗan harare ka, ta sunkuya, ta ganka duka. Allah wallahi duka ta ganka. Wai ka ji ba sharifi, wani abokinmu Alhaji Dudu Yana neman aure. Ya je wurin yarinyar, ta karɓe shi hannu biyu, ta yi murna, ta gaya iyayen. Daga baya in ya je sai ta daina fitowa. Sai ya damu. Sai ya kira abokin shi, sai ya gaya mai, ce wance da muka je da kai ba ta karɓe mu? Ya ce ta karɓe mu ne. Ce yanzu in na je ba ta fitowa. Sai ya ce bari in je in ji. Da ya zo sai ta fito. Ina abokinka? Ya ce abokina ne ya turo ni. Me ya ce maka? Ya ce ya ce in ya zo ba kya fitowa, kuma sanda muka zo ni da shi kin karɓe mu maraba hannu biyu biyu. Amma na yi mamaki yadda kike masa. Sai ta ce eh wallahi ni da ban lura ba ne da kyau. Eh wallahi ɗingishi yake yi. Ya ce wallahi shi kanshi bai san abokin shi yana ɗingishi ba. Amma ita da daddare ba amma ta gani. Shi ne da ya dawo ya ce to kai ashe ba laifi kai ba. Kai ka taɓa karyewa ne? Ya ce eh na taɓa yin haɗari amma ba a ganewa. Ya ce wallahi ta gane. Kaji ko? Saboda haka su suna kallon mutum gaba ɗaya. Kai namiji kai ne zaka kura ido, amma ita za ga ta yi haka, in ta yi haka ta yi haka shikenan. Su idan su kamar kyamara ne, in suka ɗago taraf sun ɗauke ka. To in ta sunkuya za ta yi ta duba hotunan ka. Duk ta san ka kawai ta ga. To shine Ummu Ma'bad take cewa ai in ana neman labarin maza a tambayi mata. To a lokacin da za ta sifanta shi sai ta ce gidan shi ya haɗe. Saboda gashin annabi yana da gashi sosai. Giran dama da hagu ya haɗe. Sai Hindu ibn Abi Hala ya ce a bai haɗe ba. Yana da jijiya a goshi. Wannan jijiyan ba ta motsawa sai ran shi ya ɓaci. Idan bai fusata ba, za ka ɗauka gidan shi ta haɗe saboda gashi. Amma idan aka taɓa Allah, baya fushi sai an taɓa Allah. Ko me za a mai ba zai fushi ba. An jefe shi da dutse. An karya mai haƙori a yaƙin Uhudu. Amma bai fushi ba. Amma da an taɓa Allah sai ya fushi. Shi kuma Allah in ka taɓa annabi sai ya fushi. In ka taɓa Allah sai Allah ya ƙyale ka, sai annabi ya zara takobi. In ka taɓa annabi sai annabi ya ƙyale ka, sai Allah ya ce jahannama. Kaman bakin su ɗaya. Don haka goshinsa haske yake. Ka san gefen idon mutum ba akwai gashi ba? Me ake kiransu? Gira. Wannan me ake kiran shi? Wannan ne gira. Wannan kuma maƙibtai. Gasun maƙibtai. Shi ne mata suke zuwa su siya a dinga sa musu. Shi annabi ba sai yayi ba. Allah ne sa mishi. Ka san mata suna zuwa su siya a cuci maza ko? Su dinga sawa haka. Sai ga gashi ya kyau gaban gaskiya, in ta koma gida duk za ta cire ta aje. Wasu kwari ba ne duka. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi nashi gaskiya ne. Kuma ka san wani sirri? Har yanzu gashin annabi yana nan. Wallahi ka je Istanbul museum nasu, za ka kayan shi har da gashin shi. In kana so ka gane gashin nashi ne ko ba nashi ba, ka kunna wuta. Ka ɗauki gashinka, ka ɗauko nashi guda ɗaya, ka sa a cikin naka ka kunna wuta, za ka ga duka ya ƙone sai nashi. Wuta baya cin shi. Wuta baya cin shi. To bargon shi ma an taɓa ƙona museum ɗin ai, amma bargon manzo Allah bai ƙone ba. Kayan shi ba abin da ya taɓa shi. Saboda haka yana da yawan gasun maƙibtai. Sannan hancinsa ya fara tun daga goshi. Akwai wani haske a saman goshi nan ɗin shi. In ka ga hasken za ka ɗauka duka hanci ne, ba hanci ba ne. Ba hanci ba ne, haske ne. Zozan hancin shi kamar flasha. Nan duka haske yake. Sannan hanci yana da tsini. In ya ɗauki ruwa zai sha, za ga tsinin yana taɓa ruwa. Ramin hancin ba faɗi, kuma babu gashi a ciki. Kuma sannan kumatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kumbura ba, Kuma bai lotsa ba. Ka san in kaga kumatun mutum ya lotsa yana jin yunwa. In kaga kashi a nan mutum ko yana jin yunwa. In kuma kaga kumatun ya kumbura yana rawa, ya ci nashi ya ci na wani. Malam Musa, ka ji Alhaji Musa ce. To banda wannan nasu halitta ne. Yanzu kamar ni ɗin nan saboda Allah yadda nake bayan shekara 2 kawai sai kawai kaga kuma tuna yana, ai ka san na ci nawa na ci na wani. Saboda halitta na ba haka yake. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kumatunsa shi bai kumbura ba bai lotsa ba. Sannan leɓen annabi na sama banda na ƙasa ya fi Annabi Yusuf kyau baki ɗayan shi. Mawaƙi yana cewa wa sahabu zaliha laura aina jabinahu la'asarna taqdi alqulubi alal aidi. Ina ƙawayen Zaliha? Zaliha matar sarki. Annabi Yusuf an kawo shi ya zama yaro a gidansu. Kyan Annabi Yusuf ya dame ta, ta kasa haƙuri sai da ta neme shi, har abin ya kai aka zo ana zarginta. Sai ta ce, "Oh, ni ake zargi, matan gari suna surutu na, bari zan yi maganinsu." Shikenan sai ta shirya walima a gidanta. Ta shirya walima, aka kawo ganye, aka kawo nama, aka kawo wuƙaƙe, aka kawo kabewa da sauran abubuwa. Sai ta ce, to, bismillah, su yanka kayan abinci. Sun fara yanka sai ta ce Annabi Yusuf ya fito ya wuce. Da ya fito suka ɗaga kai suka gan shi, sai suka dinga yanke hannunsu. Ba su sani ba. Suka dinga yanke hannayensu suna cewa hasha lillahi ma haza bashara in haza illa malakun karim. Sai ta ce fazali kunnan lazi lumtunnani fi. To wannan ne fa kuke zargi na akan shi. Ni gidanmu ɗaya, ku kuma yau kuka fara ganin shi duk kun yanke hannu. Ni ko kullum tare muke kwana gida ɗaya, ku kuma yau kawai. To shi ne mawaƙi ya ce, to kaga waɗannan da suka ga Annabi Yusuf suka dinga yanke hannaye, to da ƙeyar annabi suka gani ko goshinsa, da wuya za su yanke ba hannu ba. Sannan gemun annabi mai kauri ne, ba siririn gemu ba, amma bai tsawo ba. Duk malamin da gemun shi ya fi na annabi tsawo, to daga inda ya fi tsawo daga nan rashin hankalin shi ya fara. Alamar dogon gemu alamar rashin hankali. Shi yasa ko inda a ce mutane suna adalci, akwai malamin da in yana wa'azi ka kalli gemun shi kawai. In ka ga gemun shi ya wuce na annabi ka bar shi duk wanda ya ga dama ya faɗa, ba hukaci ne. Sannan haƙoran manzo Allah a jere suke, wa ashnabu sagrin in tabassama yanjali ka habbi gamamin aula kalbarki yalma'u. Za ka ɗauka glass aka jera a bakin shi. Haƙoran suna da haske, suna da ruwa, suna da ƙwari, suna da haske, sannan suna da ƙamshi. Kaga da bambanci da namu. Dasashin shi ja, haƙoran farare, saman haƙorin akwai wushirya. In yi murmushi a gaban ka sai ka sa hannu saboda haske zai fito wal. Sannan wuyansa dogo ne, kafaɗinsa suna da girma. Idan annabi ya jero ya shigo cikin mutane in sun kai 1000 daga nesa zaka sai ka gane shi. Sannan yana da faɗin ƙirji. Ƙirjin shi bai fi cikin shi ba, cikin shi bai fi ƙirjin shi ba. Ka san wani zaka ga ƙirjin shi ya turo, cikin ya koma ciki. Wani kuma cikin ya turo, ƙirjin ya koma. Annabi ba haka ba ne. Sawa albaɗin wa sadr, da ƙirjinsa da cikinsa daidai, kuma annabi bai da gashi a ƙirji. Bai da gashi. Bai da gashi a ƙirji, bai da gashi a ciki. Daga tsakiya ne. Daidai wurin da ake kira labba.
Inda sarƙan mata ke tsayawa, in mata sun sa sarƙa akwai wani ɗan rami a tsakiyar ƙirji, ana kiran wurin labba. Rami ne wani koloko. To daga daidai wurin annabi yana da waɗansu irin gasu sirara kamar an jera su an zana da rula zuwa bakin cibiyan shi. Fata shi fara, gashin baƙi. Cibiyar shi bata fito ba, bata koma ciki ba, ta yi daidai. Sannan yana da gashi a nan kan kafaɗa, kuma yana da gashi a kan hannu nan. Hannunsa kawai nan abin kallo ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun da ya zo duniya bai taɓa yin hamma ba. Me yake kawo hamma? Gajiya da yunwa da bacci. Ko? Ka san hamma yana rage mutum kwarjini. Yanzu ana cikin taro kawai sai a ɗauka, sai ka ganka a Facebook. Ai ba za ka ji daɗi ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo duniya bai taɓa yin hamma ba. Bai taɓa yin gyatsa ba. Bai taɓa yin amai ba. Ƙuda bai taɓa sauka akan fatar shi ba. Kaza ko tsuntsu bai taɓa ganin annabi ya gudu ba. Idan tsuntsaye sun gan shi zuwa suke. Mu kuma yanzu ko kaza ta kace ma an kato za ta gudu. Ka sa abin da yasa suke guduwa? Ga mugu nan ya dawo. Za ka cuce su. Shi kuma annabi baya cutan dabba. Saboda haka da ƙwarƙwata da kuɗin cizo da irin wannan ƙwarin ba sa hawa jikin annabi. Kuma zufan jikin shi ƙamshi yake kullum. Akwai randa Ummu Sulaimin, mahaifiyar Anas ɗan Malik, take tatsan zufan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ce, Ummu Sulaimin, me zaki da shi? Sai ta ce, ya Rasulullahi, naj'aluhu fi dibina wa huwa min adyabi dib. Idan muka tatsi guminka muna sawa a cikin turarenmu, in mun je gidan biki sai mu dinga burge mata. Sai su dinga tambayar mu a ina muka samu turare, sai mu ki faɗa. Ba su san zufanka ba ne. Ba a jin wari kusa da annabi ko kaɗan, ƙamshi kawai. Saboda haka in kai mumini ne, kai ma ka dinga yin ƙamshi. Kar ka bari, in kana da imani, kar ka bari a ji wari a jikinka. Ƙazanta yana cikin rashin imani. Kar ka cuci ɗan uwanka, ka dinga yin abin da zai cutu, ka zama da'iman cikin tsafta, da'iman cikin ƙamshi. Allah ya maimaita mana, Allah ya ba mu albarkarsa, wannan gida Allah ya ƙara saukar da rahama a ciki. A ga mun zo mun taru kamar mun taru a masallaci, muna ta faɗin sunaye da sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ganin za mu cika da daren babbar sallah, sai a yi addu'a. Ma na'am. Nurun ala nur, kaji sharifi ya ce annabi nurun ala nur, haske ne akan haske. Ai saboda kasancewa sa haske ne bai da inuwa, ba ganin inuwar shi. Dan haka ‘yan uwa mu so shi, kar ka dinga jin kowane irin wa'azi akan shi, kar ka dinga jin wa'azi kowane iri akan manzo Allah bai dace. Akwai ran da faraƙumi ne ya zo ya haukace, hanya ta mutu ba mai iya wucewa, sai ga annabi zai wuce. Sai wani ya ce, ya Rasulullah, kar ka wuce, akwai mahaukacin raƙumi. Sai ce, a ai ni dabba ba ta mun wauta, ni halitta biyu ne suka rena ni, da mutum da aljani, amma duka halitta sun san ni. Da manzo Allah ya tau kawai sai aka ga raƙumin ya zo ya sunkuya gaban annabi ya kwanta. Sai annabi ya shafa shi, ya shafa shi, sai aka ga raƙumin yana kuka har da hawaye. Sai manzo Allah ya juyo ya ce, ina mai raƙumin nan? Aka ce gashi. Sai ce, ya kake zaluntar raƙumi? Ya ce tun yana yaro da ƙuruciya yake hannunka, yanzu ya tsufa bai iya aiki, ka ce sai ka soke shi, za ka yanka ka gasa shi ne. Ce shi kuma duk wanda ya zo kusa da shi sai ya kashe shi. Saboda haka ko ka ƙyale shi ko ka saida min da shi. To in ba annabi waye zai magana da raƙumi? Allah ya taimake mu.
Muraya daren sallah.
Sallallahu Sallallahu maulidin manzan Allah, sallallahu yau daren babbar sallah, sallallahu haihuwar manzan Allah, sallallahu sai muraya daren sallah, sallallahu Sallallahu yau daren babbar sallah, sallallahu haihuwar manzan Allah, sallallahu sai muraya daren sallah, oho maulidin manzan sallallahu yau daren babbar sallah, sallallahu haihuwar manzan Allah, sallallahu to Allah sallallahu na kira sunan Allah, sallallahu dan ya gyara ma'amila, sallallahu yau daren babbar sallah, sallallahu haihuwar manzan Allah, sallallahu ya ta'ala mai ito, sallallahu ba shi dukkan fifiko, sallallahu ba abokin gamgam, to sallallahu shekara zikir zikir. Eh, sallah ne ne shugaban bayan Allah, sallallahu a domin sa sallah da gaisuwa bisa alansa, sallallahu ta gama da abokansa, sallallahu tarsashin matayensa, sallallahu kai duk diyar manzan Allah, sallallahu ‘yan uwa bayan wannan. Da na kawo wannan, ho, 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 ga bayani muji wannan, sallallahu ne nufi na yau ɗin nan, menene ambatan manzan Allah, sallallahu ne nufi na yau, wai menene ambatan manzan annabi, eh, mun taƙa baban ƙasi, oho, sidi jikan Ibrahim, sallallahu baya kai a bare hashe, oho, ya ma'aifin Ibrahim, kafi, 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 kafi kowa gwan haka, sallallahu ya rabbana da tsirarka, oho, gunwa gun Muhammadu manzanka, sallallahu al-Mustafa zaɓaɓɓanka, oho, wanda ka bai yardar da so, da so, da so, so da ƙauna duka jumla, sallallahu yanzu ba da daɗewa ba, sallallahu su nake yi in duba, sallallahu ba ni so na yi kankan ba, sallah dan me dan biyayya da muhabba, me za kai za na gaida gwanin sallah, sallallahu gaskiya ba ƙarya ba. Ba a yi sai an saba, sallallahu ba ina ziga kaina ba, sallallahu ban nufin alfari ba, sallallahu godiya naiwa, alhamdulillah, sallallahu kai to Allah na tuba, astaghfirullah laifukana na duba, astaghfirullah kai sun yawaita ƙwarai har ba, astaghfirullah har ba zan iya na kiyaye ba, astaghfirullah ya maƙagi na Allah, sallallahu na yi roƙo ya rabba.
Eh, tunda na ce na tuba, Allah mun tuba, a ba mu khairi da ijaba. Tuwai dan wa dan Abubakari Garba, wane ne sahibin manzan Allah sallallahu har ƙauye, ohohoho, kai ba abin da ya ka tauye, sallallahu ga magana mai gaye, o o o o o o, yau hijabi an yaye, yau hijabi manzan Allah sallallahu, yau hijabi an yaye, an yaye, an yaye, an yaye, ga manzan Allah sallallahu, yau hijabi an yaye, sallallahu, ga mu ga manzan Allah sallallahu.
Ai shi ke da Allah ya biya buƙatar kowa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa, gashi Allah cikin ikonsa ya sa mun zo ƙarshen majalisin Maulana Sheikh Imam Mansur. Allah ƙara masa yadda, wato kada mu tuya manci albasa. Shi dai da sunan Maulana muna godiya da wannan masu gida, wannan gida mai yawan albarka, wannan gida da Allah ya yadda Maulana ya sabka a wannan gida. Daga an ga Maulana an ga masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, masu wannan gida Allah muku albarka. Allah wa ‘ya'yanku albarka. Allah zuriyarku albarka. Allah ƙara muku son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah wa masoyanku albarka. Saboda wanda ya san darajar abu shi yake zuwa neman shi. Ni ban san wannan gida ba, ban taɓa sanin shi ba. Kuma ban taɓa neman sanin wannan gidan ba. Kuma da yawa daga cikin almajiran Maulana ba san gidan nan ba. Amma dan darajar girman wannan bawan Allah, gashi mun san wannan gida, mun yi sabo da mata da mazaje na wannan gida. Wannan gida tun daga yau mun ɗauka gidanmu ne, ba don komai ba, saboda gidan masoya manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ku sani, masu wannan gida kun yi abin da ba kowa ke yinsa ba. Maulana Sheikh Mansur yana da tafiya zuwa haji, kuka gayyato shi, ya kashe dukkan aikinsa ya zo. Ba kowa ke samun irin wannan sa'a ba ta waɗannan bayin Allah. Ubangiji Allah cikin hikimarsa ya bar mu da su, ya raya mu da su, ya tada mu ranar kiyama a ƙarƙashin inuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da su. Masu wannan gida, ku ci gaba da cusawa kanku tsoron Allah, da riƙon gaskiya da amana, da salloli guda biyar da azumi da zakka in kuna da abin fitar da zakka, da zuwa ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tausayawa bayin Allah, da son musulmi bayin Allah, da son junanmu mu dukanmu. ‘Yan uwa, na roƙi Allah da na ga wannan, ina roƙon Allah ya bani hanyar da zan gina irin wannan gidan da zan gayyaci Maulana Sheikh ya zo ya wannan majalisi. Idan kun san yanda zuciyata take tsatsage da farin ciki saboda zawar Maulana, da za ku fasa zuciyata ku gani, da za ku ga abin mamaki mai yawa. Za ku ga wannan zancen da nake ashe ba isa ba in faɗi abin da yake raina. To don wannan Maulana na godiya, kuma wannan gida ya kama albarka hal abada.
Zai zama masaukin baƙi bayin Allah tun daga ranar yau. Za ku ga mamakin abubuwan da za su wakana zuwa gaba. Ba muna faɗin shi ba ne don mu daɗaɗa masu gidan nan rai ko don mu burge waɗanda suke zaune a nan. Muna faɗinsa ne saboda wanda ya sauka a nan ya sauka ne da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana tafiya cikin ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. She bawan Allah, mun so shi saboda soyayya da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka ƴan uwa, wani bai taɓa ganin shehi ba in ba yanzu ba. Wani bai taɓa sanin shehi ba in ba yanzu ba. Alhamdulillah, she Allah ƙara ma lafiya. Allah ƙara maka lafiya. Allah wa ‘'ya'yanka da zuriyarka albarka. Allah cusa musu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku waɗanda kuka zo tare da shehi, Allah kiyaye ku, Allah tsare ku, Allah cusa muku san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah cusa wa ‘ya'yanku san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku da kuke tare da shehi, Allah ba ku albarkacin wannan bawan Allah. Allah buɗe muku ƙofofi na arziki masu albarka kuma na halal. She maganganu a cikin cikinmu suna da yawa wanda ba za mu iya bayyana komi ba saboda kan ɓata lokaci, gobe da safe za ka tafi. Da za mu yi magana akan ka za mu kai wannan lokacin tafiyar taka mu kare ba. She muna godiya, muna godiya mu tukuna waɗanda ka yadda ka zauna da mu, ka yadda ka karɓe mu akan ƴan uwa, ka yadda ka karɓe mu akan masoya, ka yadda ka karɓe mu akan zuriya wadda ta fito daga tsarkakan mara. Don haka alhamdulillah she maganganun duniya, she maganganu, maganganu, maganganu idan za mu riƙa bayyanawa. To shikenan daga nan har Kaduna muna magana. Ban ji ba? Maulana she yana muku godiya akan ziyarar da kuka yi a zawiyarsa. Ya ce in mashi godiya. Dan wannan bawan Allah ya jima yana gayyata ta in zo in halarci maulidinsa, Allah ban iko ba shi sai a dalilin ku. Ba taɓa sanin ƙofar gidansa ba, kullum yana faɗa. To dan a dalilin ku yau na san shi ya zama dan uwana. Wannan ban taɓa halartar wazifar ƙofar gidan ubanmu ba, dan uban shi ubana ne. Da shi sai a dalilin ku. Sai kun zo kun shifka alheri a wannan gari, a wannan ƙasa. Allah ba mu iri irin ku shehi dubu. Saboda idan mun samu irin ku dubu, musulunci zai yaɗu. Komi zai bayyana, haske zai bayyana musu shehi. Don haka yan wajen lokaci ina cikin shauƙi, abin da bature ke cewa emotion. Wato ina cikin shauƙi na faɗar wannan bawan Allah, almajirin Maulana Shehu Ibrahim Niass Kaulaqi radiyallahu ta'ala anhu. Mu 'yan ɗariƙa ne, mun yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya yi mu 'yan ɗariƙa, ya halicce mu 'yan ɗariƙar Tijaniya. Allah kashe mu a ciki, Allah raya mu a ciki, Allah sa mu tashi ranar kiyama a tutar Maulana Shehu Tijani Sharif radiyallahu ta'ala. Dan iyayenmu na Ciyawan suna cewa idan ka ce Maulana Shehu Usman Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, idan baka ce mishi ba Sharif, ka rage Shehu Tijani. Don haka a Ciyawan zaka suna cewa in ka ce Shehu Tijani su Sharif, su 'yan Ciyawan haka ne. Saboda a wurin su in baka cewa Shehu Tijani Sharif ba, to a wurin su ka rage mishi, kamar baka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. To ka gani, kaga Murtaniya ma haka suke. To naka ƴan uwa, shehi ba za mu gushe ba muna tunaninka kana zukatanmu. Ka zama abokinmu, ka zama mai gidanmu, ka zama ɗan uwanmu, ka zama wanmu, ka zama ƙaninmu, ka zama ubanmu. She ka zama komai cikin ruhinmu. Za mu ci gaba da tunaninka she. Za mu ci gaba da yi maka addu'a she. Za mu ci gaba da tunaninka a cikin zukatanmu. ‘Yan uwa masu wannan gida, kar in ja lokaci in bata muku lokaci. Ba don komi ba, ku ci gaba da gayyabata wannan bawan Allah. Wallahi za ku abubuwa da mamaki mai yawa. Allah ka bani ikon gayyata shehi wata rana, ya zo ɗan gidan nan nawa, ya zamna ya min addu'a. Saboda mu mutane ne masu son duniya, mutane ne ba mu yi karatu ba, ba mu je ko ina ba, mu 'yan duniya ne, masu son duniya ne da adanta da kyanta da duk sakarcinta a ciki. To na haka tunda mu yi ba ilimi, me ya kamata mu yi shine mu yi arziki mu taimakawa hidimomi ga shehi. Wannan shine bakin roƙonmu a wurin Allah. Ubangiji ka ba mu arziki na halal wanda za mu taimaka wa faira, za mu taimaka bayin Allah, za mu taimaka musulunci, za mu kare musulunci, za mu yi dan Allah domin Allah dan Allah.
Don haka kalan bata lokaci yan uwa, maganganu a wannan wuri su shehu sun mamu izini, ba za mu tsaya ba idan muna magana. Wata rana wani bawan Allah sai yake sukan mu daga loudspeaker saboda zikirin da muke ta yi. Sai muka je muka tambayi Maulana Shehu Shu'aibu rahimahullah radiyallahu ta'ala. Ce akwai wani bawan Allah da yake zage mu kowane lokaci, yana ce khairul zikir kaza da kaza da kaza. Ce she za mu mai da martani, amma ni fa ban yi karatu ba she. Yace na maka izini ka mai da martani. Sai da na zo na zauna, shine imami munkiri ne, shine imam masallacin. Na zo na zauna aka kare wazifa, na ce ina da bayani. Sai da na yi bayani na kusan awa ɗaya har na tsaya ya zo yana jin bayani. Ana tsoron sa a cikin unguwa, sun san shi waɗannan. Sai ya ce wannan fa da ni ake. Sai na ce wa yaro na Umar, na ce tashi mu tafi mu yi sallah inda Allah ke karɓan sallah, ba inda ake zagi in zikiri ba. To don haka shehi, idan kun ba mu izini babu dakata ba birki, sai kun dakatar da mu, saboda ni haka nake. Allah ya sa na so ku, na so manzon Allah, na so Shehu Tijjani, na so ban iya ma sauraron diwan. Idan ana diwan she sai gani jiya kaga cikin halin da na shiga. Don haka idan ana karanta diwan she tsananin ina son Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, tsananin na san abin da diwan take faɗi. Ni a wurina manzon Allah na zaman she yana zaman ke rubuta diwan. To don haka ƴan uwa, she zai tahi, she zai buƙaci addu'o'inmu. Za mu yi bankwana da shi cikin rashin jin daɗi, cikin rabuwa da shi. Dama ai kowace gamuwa akwai rabuwa, duk an gamu sai an rabu. Da kuma idan za ka rabu da masoyinka, za ka ji zuciya tana shauƙi, tana kuka. Don haka she za mu tsaya a nan saboda dare ya riga ya yi, jama'a tana nesa, kuma jama'ar nan ba ta gaji da ku ba she. Ku gashi nan kun gaji kuma ba ku gaji ba. Da safe za ku kama hanya, kuma sai wata rana she, sai ran da Allah ya ga dama mu gamu da ku. Allah gama mu ranar kiyama a cikin Aljannatul Firdaus tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa, zan tsaya anan saboda jan lokaci a wannan lokaci sai zan bata lokaci. Na gode.
Ba halifa ya addu'a.
Na gaya maka, na gaya maka ba. Ya ba zai magana. Bismillah. Amin.
Ya salati goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا، أنت ولينا مولانا، أنت ولينا مولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum.